Qurba ne, neman kusanci ne zuwa ga Allah. To wa'ata bi min addala ala tab'id, sai ya zo da kalmar min cewa wa min ma razaqnahu, kuma daga cikin, shine abin da malai yake faɗi, ya zo da kalmar daga cikin abin da aka azurta su da shi suna ciyarwa, wanda yake nuni zuwa ga mene? Tab'id, wani yanki. Wa mimma razaqnahum, daga cikin abin da aka azurta, ba a ce dukkan abin da aka azurta ka da shi ba, sai aka ce daga cikin shi, wani yanki na cikin abin da Allah ya baka, wanda ba dabara ka yi ka samu ba, Allah ne ya ga dama ya zaɓe ka ya baka domin ya cika iradan shi, cewa haka ya rubuta maka tun kana cikin uwarka ga arzikin da za ka yi kafin ka bar duniya sai ka gama cinye arzikinka. Wannan shi kuma ba rubuta mishi ba, don haka kai ba dabara ka yi ba ka samu, shi kuma bai yi dabara ba, don haka bai samu ba. A'a, ganin daman Allah ne kai ya fifita ka da wannan a kan shi. Sai ya ce to daga cikin abin da ya baka ɗin nan ka ciyar, wanda yake nuni yanki ne daga cikin abin da aka baka. Kar ku mance da hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wasu mutane uku, ɗaya kuturu, ɗaya makaho, ɗaya kuma wanda yake da ciwo a ka gashin kanshi yana ko yana da baras haka a jiki, yana da tsawo. Amma a taƙaice dai Allah yana so ya jarraba su, ya basu cikin talauci, babu dukiya. Sai ya turo mala'ika cikin surar ɗan adam ya tambaye su. Wani hadisi ne ingantacce, ba tatsuniya ba ne, hadisi ne da ya zo daga annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yana so ya gwada su, sai ya zo cikin sura na mutum ya tambaye su, me kuke so, me kake so? Kowa wurin shi daban-daban ne. Sai wannan ya ce shi fa abin da yake so yanzu ya gani, idan shi ya buɗe, ya riƙa gani, kuma ya samu dukiya kaza da kaza, ya lissafo dabbobi. Shikenan mala'ika ya mai addu'a, ya samu wannan dukiyar, kuma ciwon ya tafi, ya zamo yanzu ido yana gani, yana ganin mutane, kuma yanzu yana da dabbobi da arziki. Wancan shi kuma mai kuturta, shi ma dai abin da ya faɗi kenan. Da mala'ikan ya ce wurin shi, me kake so? Ya ce yana so ya gani, yana so ya samu waraka daga hannun shi su buɗe, kuma ya samu dukiya. Haka kuma ya faru. Shi ma wancan mai abin nan cuta na jiki da ƙuraje da sauransu, aka tambaye shi, ya ce cutar nan ta tafi kuma ya samu dukiya, kuma cuta ta tafi ya samu dukiya. Duk mala'ika ya musu addu'a. Bayan shekaru mai yawa, kamar an mance da su, an buɗe duniya gare su, sun samu dukiyar, yanzu ba cutar, sai dukiya kawai suke amfani da ita. Sai mala'ikan nan ya ƙara dawowa, amma kowa ya je mishi da tsohuwar siffan shi ce ta da. Sai ya zo da siffa ta makaho da talauci, ya zo ya samu wannan makahon. Da yadda Allah ya taimake ka, a da ba ka da shi. Shi bai san makahon, bai san da wa ne yake magana. Ya zo mai a matsayin matafiyi ne shi, guziri ya yanke, taimaka mini cikin dukiyar da Allah ya baka. Da kana makaho, sai da ya tuna mai da wannan siffan, da kana makaho, yanzu makanta ta tafi, kana talaka, yanzu ka samu arziki, ka taimaka min daga cikin abin da Allah ya baka. Wannan tsohon makahon, ba ma ce makaho ba yanzu, sai ya ce ka yi gaskiya, ka duba duk cikin dukiyar nan, dabbobi, abin da ya yi maka ka kwashe ka tafi, wanda zai ishe ka tafiya. Shi makaho ya ci jarabawa, ya iya daurewa, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shi ko kuturu da ɗaya mai ciwon, akasi aka samu. Da aka tafi aka same su, mala'ika ya tafi da suransu na da, ya je da kuturta da komai, ya ce da kana kuturu kamata Allah ya tafi ma da ciwon, kana talaka kamata Allah ya azurta ka, da Allah ka taimaka min daga abin da Allah ya azurta ka da shi. Matafiyi ne, guziri ya yanke, ya hau fada, ya ce ni tuntuni na gaji wannan dukiya ne daga iyaye da kakanni. Kalmar da ya faɗa kenan, na gaji wannan dukiya ne daga iyaye da kakanni. Don haka ya kore shi, bai ba shi komai ba.
Sai mala'ika ya ce, to in abin da ka faɗa haka ne, Allah ya mayar da kai yadda kake da. In abin da ka faɗa kai ba haka ba ne, Allah ya mayar da kai yadda kake da. Haka nan ma hikaya ga ɗaya mai ciwo, shi ma ya ƙaryata, shi ma ya roƙi Allah, to Allah mayar da kai yadda kake. Shi kenan suka talauce su. Shi kuma wancan makaho ya gaskiya, ya ci gaba da tafiya da arzikin shi, kuma insha Allah bayan ya mutu yana da siffan muminai, zai ci gaba da samun riba ranar alkiyama saboda gaskiya da kuma iya daurewa ka ciyar da abin da Allah ya baka. Wannan siffa ce da kaɗan daga cikin mutane Allah yake ba, wasu ba su iya yin haka sam sam. To wannan siffan ita ce malam yake gaya mana, min daga ciki, daga ciki, kamar yadda wannan mala'ika ya roki wannan cewa daga cikin abin da aka azurta ka. Liyunabbihahum annahu lam yurid minhum illa juz'an yasiran min amwalihim, don ya tunatar da mu, ya tunatar da mutane cewa ba wani kuɗi mai yawa yake so ba, sai wani yanki kaɗan daga cikin dukiyar da aka baku, min amwalihim ghayr darrin lahum, ba wai wacce take mai cutarwa, ba wai kaso mai cutarwa ba, kaso ɗan ƙanƙani, wala muthqil, ba wani abu wanda zai wahalar da ku ba, bal yantafi'una hum bi infaqihi, su ma an ce su amfana, za su ciyar da wani yanki, sauran kuma su amfana da shi, ko in sun ciyar amfanin zai zo musu. Duk da haka wa yantafi'u bihi ikhwanuhum, ƴan uwansu ma za su amfana da shi. Shine fa'ida na ciyarwa. Wa fi qawlihi na.
وفي قوله رزقناهم إشارة إلى أن هذه الأموال التي بين أيديكم ليست حاصلة بقوتكم وملككم، وإنما هي رزق الله الذي خولكم وأنعم به عليكم، فكما أنعم عليكم وفضلكم على كثير من عباده فاشكروه بإخراج بعض ما أنعم به عليكم وواسوا إخوانكم المعدمين.
Tayyib. Malam ya ce kamar yadda Allah yake faɗi ne, wa mimma razaqnahum, daga cikin abin da muka azurta su, razaqnahum, wato waye aikin? Allah shi yayi. Suwa aka azurta? Su mutane. Wannan zamiri yana koma ga mutanen da aka azurta. Daga cikin abin da muka azurta su da shi, Allah shi ya ba da arzikin. Nan Allah yana sa mu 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 saboda girmamawa ne, kamar da kuka sani, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna a'tainaka al-kautsar, ire-ire waɗannan suna da yawa cikin Qur'ani. Wannan jam'u ta'azim ne, jam'i ne na girmamawa. Shi kadai ne yayi, amma sai ya ce mu. Wannan salon magana ce, har manyan mutane cikin 'yan adam ma suna amfani da wannan sigan magana. Mun yi muku titi, mun yi muku abin nan, mun yi muku asibitoci, mun yi muku, za su ce mun yi, mun yi, mun yi. Tare da gwamna ne kila shi kadai, ko shugaban kasa shi kadai, ko local government chairman shi kadai, amma zai ce mun yi, mun yi, mun yi, saboda nau'in girmamawa ne ga salon magana. To wannan Allah madaukakin sarki shi ya yi ma mutane arzikin. Don haka arzikin nawaye asali? Na Allah ne. Asali na Allah ne. Ai shi yasa can wata aya a suratul Nisa yake gaya mana, wa atahum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku. Yace ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku, wato Allah ne ke da dukiyar asali, amma sai aka dan dosana ma kaɗan ka riƙe, liyanzura kaifa ta'maluna, dan ya ga yaya zaka tafiyar da abin, zaka bijire, zaka butulce. Wasu in suna da dukiya sai su butulce, sai su bijire, sai Allah ya hana su dan hikiman shi. Kamar yadda muka ji Ƙaruna, shi ya bijire, ya butulce ma Allah da ya samu dukiya. Ya ma ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ilimi na ya bani kuɗin. Bai ce Allah ba, ilimin shi ya bashi kuɗin. Wato shi ga ilimi ga dukiya don an bashi, maimakon ya ƙasa da kanshi sai ya sama da kanshi. Duk wanda ya sama da kanshi, Allah sai ya ƙasa da shi.
Wanda ya ƙasa da kanshi sai Allah ya ɗaga shi. To shi Ƙaruna sai ya je sama da kanshi, sai Allah ya dankwafe shi. Shi yasa ya umarci ƙasa da ta haɗiye shi, da shi da dukiyar gaba ɗaya suka tafi, ba buƙatan komai. Allah mawadaci ne, Allah mawadaci ne, don shi ne mai bayarwa, shi ne mai bayarwa. Bal yadahu mabsutatani, hannayen Allah biyu a shimfiɗe suke, yana ciyarwa yadda ya so. Haka nan ya faɗi a cikin Alkur'ani. To ala ayyi halin, nan malam ya ce faɗin Allah razaqnahum, muka azurta su, isharatun ila anna hadhihi al-amwal allati bayna aydikum laysat hasilatun bi quwwatikum wa mulkikum. Ishara ne ga cewa wannan dukiyar da take hannunku ba ta faru ba ne wai ta samu ne da ƙarfinku da mulkinku ba, ba da dabaranku ba ne ta samu. Wa inna ma hiya rizqullahi alladhi khawwalakum wa an'ama bihi alaikum. Wannan arzikin Allah ne wanda ya samar muku da shi, ya miƙa muku, yi muku ni'ima da shi, da ita dukiyar na ɗan lokaci. Fakama an'ama alaikum wa faddalakum ala kathirin min ibadihi. To kamar yadda dai Allah ya miƙa muku wannan dukiya, ku masu shi, ya fifita ku akan wanda ba su da shi, kathir, da mafi yawa babu, kaɗan ne ke da shi. To kai da ka shiga cikin 'yan kaɗan masu shi, ya fifita ka akan wanda ba su da shi min ibadihi, fashkuruhu bi ikhraj ba'd ma na'ama bihi alaikum. Ka gode ma Allah da wannan ni'ima da ya maka. Ta yaya? Bi ikhraj ba'd ma na'ama Allah alaikum, da fitar da wani yanki daga abin da Allah ya azarta ka da shi. Wannan shine godiyan, wannan shine godiyan mai dukiya, ya fitar daga cikin abin da Allah ya bashi. Kuma hikima ta Allah shine la in shakartum la azidannakum, in kun gode zan ƙara muku, in kun bayar Allah zai zubo wani. Wala in kafartum inna azabi la shadid, in kun ki bayarwa, dabara, ai wannan za ta yi min kaza, za ta yi min kaza, za ta yi min kaza, in ban bayar ba zan iya yin kaza da kaza da ita. To sai Allah ya sa duk abin ya ƙone kuma, ko ya saukar da wani ciwo duk a cinye dukiyan, ko ɗanka ko wani naka ciwo ya zo duk ya cinye dukiyan, ko kuma wani maɓarawa ya zo ya ba ku tsoro kuma ya sace dukiyan. Dalilai da yawa dai. Don haka in kun bayar, Allah ya alkawarin zai ƙara muku, amma in kun ƙi bayarwa, Allah ya ce inna azabi la shadid, azaba tana da tsanani, wato Allah zai azabtar da kai da ƙin bayar wannan. Ayoyi da suke hani akan ko ba mu tsoro akan wanda suke ƙin fitar da dukiyarsu na da yawa, saboda shaidan shi kullum haka yake umurtar mu, kada mu bayar, kada mu bayar, kada mu bayar. Har ma a aikin hajji na ji wani malami da aka miƙa mai amanan mutane ya ja su a koya musu aikin hajji, sun yi niyyan tamattu'i a aikin hajji wanda dole su yanka, ga kuɗi na yankan, suka taho wurin shi suna fatawa, mu mun ga guragon ya tsada, mun ji a cikin kuɗin naira Najeriya mun ga kuɗin ya tsada, don haka mu muna gani ba za mu yankan nan ba, gaskiya za mu yi azumi, za mu yi azumi saba abin nan menene, uku a nan hajji, sannan wa saba'atun idza raja'atum, sai kuma bakwai in an dawo. Su ba za su yi yankan ba, ga kuɗin. Sai ya ce musu, ni ma kun gana wannan, ya nuna musu ajihun shi, ni ma kun gana wannan, na ɓoye su don mun je gida za su yi amfani. Allah kuke marowan dukiya? Shi ya baku, ya je ku yanka rago. To meye kuma dole ne yankan? In babu ne sai ya baku zaɓi, ku yi azumi uku a can, kun dawo ƙasar ku ku yi bakwai. To akwai, amma kuka yi rowa, kuka ƙi ba Allah cewa akwai wani abu da zai toshe muku. To wannan ayan tana nuna mana dole ne mumini ya iya daurewa. Dukiya dama ba da ita ya zo duniya ba, anan ake samun ta kuma ba zai je kabari da ita ba, anan kuma ake barinta. Dole ne ya zamo ka miƙa ta, amma kuma an gaya mana ka'idan miƙa ta, ba za ka bayar kawai a sake koyaya ba, ai ta ɗiba komai ai ta yi, ba kuma za ka rufe ba. Allah ya ce wala taj'al yadaka ala unuqika wala tabsutaha kullal basti. Me za ka yi? Kaga ala ayyi halin abin da ake so da mu, Kada ya zamo wai ka hana gaba ɗaya, shine sa hannu a wuya da Allah ya ce kada ka yi. Kuma karka shimfiɗa gaba ɗaya, shimfiɗawa kamar da Allah ya ce, ma'ana kada ka sake shi ko yaya za a yi biki. Don haka za ni gidan.